A batun da aka yi umarce ni na yi shine tsokaci da ta'aliki akan wato takarda da babban malami Profesa Ahmad Murtala ya gabatar akan wato koma baya na makarantun Islamiyya da hanyoyin farfado da su. To, ya yi tarihi mai tsawo tun daga dalilin da ya sa aka yi tunanin assasa makarantun Islamiyya da kuma abubuwan da suke tunkarar wannan makarantu na barazana. To, ni ina ganin abu kaɗan, abu ɗaya zan ɗauka kawai, shine a yadda za a farfaɗo da waɗannan makarantu. To, alhamdulillahi, yanzu al-ittijahul hadith, wato inda masu tarbiyya suka fuskanta a wannan zamani, shine abin da Turawa suke cewa integration, ma'ana a haɗa ilimin boko da ilimin Alƙur'ani da kuma Islamiyya waje guda. To, ni ina ganin farfado da makarantun Islamiyya ya dogara ga wannan. Kawai abin da za mu yi ƙoƙari, integration ɗin nan mu yi shi da gaske. Duk makarantunmu da muke boko, inda muke ba ilimin boko mahimmanci, to mu ba ilimin Islamiyya mahimmanci. Yadda muke ba ilimin boko mahimmanci, mu ba hadda Alƙur'ani mahimmanci. Sai ka ga yara su an yi tarbiyyar su, sun taso suna wato dama wannan zamani zamani ne na tsere gaskiya. Dole sai ka iya Ƙur'ani. To, Ƙur'ani in ka iya shi, abin da zai ƙara masa abin shi ne ka sami dirasat Islamiyya. Sai ka iya Ƙur'ani, ka san a dirasat Islamiyya, kuma saboda rayuwa ka goge, ka ƙware da boko. Ni kawai shawara ta, makarantunmu su inganta wannan abu na integration ɗin nan, a ƙara haɓaka su. Sannan shawarar da zan ƙara bayarwa don inganta wannan, littattafanmu na Islamiyya da muke yi tun da, a kada mu ce sai mun yi sababbi. Kaga a fiqhu muna da ƙawa'idi, muna da Ahalari, muna da Ishmawi, muna da Askari, muna da Risala, muna da Muktasar, muna da Alƙawaninul Fiqhiyya. To, duka waɗannan littattafai mu tsarma su a cikin abin da ya shafi a harkar fiqhu a makarantunmu na Islamiyya, ya zamo yaro daga Islamiyya firamare zuwa Islamiyya sakandare a fiqhu ya sauke waɗannan littattafai. Da muka dawo Arabiya, yana da kyau ita ma a ƙarfafa ta. Annahwul Wadih ɗin nan guda uku na farko da guda uku na biyu, a dawo da su, a tsarge su a Islamiyya. Sannan sira, muna da littattafan sira daban-daban, amma irin su a Nurul Yaqin da khulasarsu a ƙasa, a sama kuma a ita kanta Nurul Yaqin ɗin. Idan muka dawo tauhidi, shi ma yana da kyau mu samu littattafai waɗanda za mu dinga bin su ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshe. Idan muka dawo hadisi, Arba'una Hadisan ɗin nan da irin su Bulugul Maram da Riyadus Salihin, mu sa su, su ne abin da za mu yi a Islamiyya. Ba sai ka je kana ta ƙoƙarin samo wata manhaja ba. To, wannan manhajar aka inganta ta, littattafanmu na daɗin nan aka inganta su, to Allah ya so ya yarda makarantun Islamiyya za su inganta yadda aka yi su. Allah ya sa mana albarka. Da wannan kalmomi zan sa aya. Wanda suka zo nan, Allah ya mai da su gida lafiya. Masu tsara wannan taro, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa su. Wanda suka yi hidima, Allah ya ƙara albarka cikin abin da suka yi, abin da suka bayar, Allah ya mayar da dubinsa. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya ƙara wa liman lafiya. Allah ya ƙara Prof lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Insha Allah ta'ala za mu tafi zuwa ga paper ta uku. Paper ta uku wacce bayan ta za a yi sauran discussions. Akwai Professor, Associate Professor Faiz Wannan muka tsallake discussion ɗinsa saboda lokacin baya nan. Za mu ba shi dama insha Allah bayan an gabatar da paper ta uku, lokacin da za a yi discussing ɗinta, shi ma za mu gayyace shi. Abu Haitham, za mu gayyace ka insha Allah. Kira'a za ka yi mana, wa'azi za ka yi mana, discussion za ka yi mana, Allahu alam, ko kuma all of the above. Amma dan insha Allah ta'ala mintunan ka suna nan tafe. Yanzu na gayyatar wani Dr. Ibrahim Ilyas Adam don gabatar da maudu'insa mai taken hanyoyin bunƙasa ilimin tsangaya ba tare da rasa asalinsa ba. Wani Dr. Ibrahim Ilyas Adam shine founder kuma director na Al-Itqan Leadership Center, wacce cibiya ce da ta samar da sabon tsari na karatu, na karatun zaure da ilmansa da koyar da Larabci da koyansa da gyara karatun Alkur'ani, wanda kuma duka online ake yi. Wannan tsari ne wanda yake na zamani, wanda yake sabo sabon yayi, wanda ya ba da dama ga dukkanin wanda yake so ya koyi Alkur'ani ko ya yi karatun zaure don ya amfana.